Ciao, ciao, Janare.
Wanki uban kare, ɗan inna, kowa ya barka ƙarfin sakafi. Kowa ya ja da kai zai faɗi, ba a karo da Kauran Bauchi.
Wanki uban kare, ɗan inna, kowa ya barka ƙarfin sakafi. Kowa ya ja da kai zai faɗi, ba a karo da Kauran Bauchi.
Kauran Bauchi.
Jarumi uban Shamsu, 'yan baran da ka fi su, har garin su ka bi su, can ko sun ɓuya ka gansu, ka bige su ka karsu, ka haɗa da 'ya'yansu, sai ka ƙyale matansu. Kaura a barka sai Allah, inda jirgin ka ya lula.
Abin da ya kawo ni shine abin da ya faru mafi daɗi. Wata hanyar nan da mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya aza tubalin yinta, wadda daga fara aikin nan zuwa yanzu muna iya ɗaukanta a matsayin wata 4 ko 5 a kirgen kalanda. To aikin nan ita ne wanda ta tashi daga Sabon Ƙaura. Idan za ka tafi Yalwa, akwai makarantar nan da ake ce university, wato ATBU. A kan ATBU akwai hanyar nan da za ta bi Sabon Ƙaura ta fita titin Jos. To idan ka hau kan wannan hanya, akwai hanyar da mai girma gwamna ya ɗauko wanda za ta biyo ta cikin wani sunƙurin jeji, za ta biyo da kai ta Kainuwa, wani hotel wai Kainuwa, wato guest ne da ake zuwa baki suna sauka. To za ta fito da kai daidai roundabout ɗin Yalwa. Kamar yadda mai kallo da sauraro yake gani, wannan wurin da nake magana kansa, ka dubi yanayin aikin, ga wani shirgegen gada wanda mai girma gwamna ya bayar. Wato kenan kamar yadda na sani nake albishiranta muku ku al'umma, shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, baya magana sai zai faru, wato a faɗa a cika. Wannan aiki kamar yadda mai kallo da sauraro ke gani, gashi wasu ɓangare an yi hanyar ruwa, ga wasu ɓangare an yi hanyar ruwa, gashi an yi clearance, ga babban gada ana yi saboda hanyar nan ta sadu. Domin neman ƙarin bayani da ayyukan da mai girma gwamna ya yi, mu haɗu a Kauran Bauchi Media TV a YouTube, a TikTok, a Instagram.